A yayin da 'yan majalisunmu na tarayya ke rerawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu waƙar On Your Mandate, gwamnatinsa ta tafka muguwar ɓarna ga dokar haraji ta ƙasa da aka rattaɓawa hannu kuma za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu mai kamawa. Ɗaya daga cikin abin da na gano an cusa a cikin wannan doka da aka wallafa shine magana akan saka haraji a gado, kuma ya zama wajibi a tilastawa gwamnatin tarayya dakatar da dokar harajin nan domin yi mata garan bawul a warware duk cushen da suka yi wanda majalisa ba ta amince da su ba. Muhimmin saƙon na ɗawisun Kanawa, wato Honorable Salihu Tanko Yakasai, ya yi masa take ne da jangali da harajin gwamnatin Tinubu, inda saƙon ya kasance kamar haka. A yayin da 'yan majalisunmu na tarayya ke rerawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu waƙar On Your Mandate, gwamnatinsa ta tafka muguwar ɓarna ga dokar haraji ta ƙasa da aka rattaɓawa hannu kuma za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu mai kamawa. Tun ranar da Honorable Dasuki ya bankaɗo wannan ɓarna, muke ta faman bincika bambancin da ke ainihin dokar wadda 'yan majalisa suka amincewa tare da wadda gwamnatin ta wallafa, wato Gazette Copy. Canja doka bayan majalisa ta yi ta ba ƙaramin karan tsaye ba ne ga demokuraɗiyya. Ɗaya daga cikin abin da na gano an cusa a cikin wannan doka da aka wallafa, wato Gazette Copy, shine magana akan saka haraji a gado. Wannan babban al'amari ne da ya shafi dukkan wani musulmi a faɗin ƙasar nan. Kwata-kwata babu maganar gado lokacin da 'yan majalisu suka amince da dokar harajin. Amma shafi na 155 zuwa na 159 na Gazette Copy da gwamnatin Tinubu ta fitar sun shigar da maganar, amma sun sakaya ta, ba su saka kalmar inheritance ba don yaudara, in ji ɗawisun Kanawa. Haka kuma ya ƙara da cewa 'yan majalisunmu na Arewa sun san wannan kuma sun ja bakinsu sun yi shiru. Mutum huɗu ne kacal suka yi magana akan wannan lamari. Don haka ina kira ga malamanmu, musamman Council of Ulama, da su yi bincike akan harkar nan mai tsanani cikin gaggawa domin yi wa tufkar hanci. Kuma ya zama wajibi a tilastawa gwamnatin tarayya dakatar da dokar harajin nan domin yi mata garan bawul a warware duk cushen da suka yi wanda majalisa ba ta amince da su ba. In ji Honorable Salihu Tanko Yakasai, ɗawisun Kanawa, masoyin Kano da Arewa da kuma Najeriya, da ya rubuta wannan muhimmin saƙo a yau Laraba 24 ga watan Disamba na shekarar 2025 daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.